Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, ku gyara zama, haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Hannuna ɗaya riƙe yake da wayata, yayin da ɗayan hannun yake riƙe da jakar makaranta. Cikin kwanciyar hankali nake takuna cikin isa da gadara, daidai majalisar su Imam Usman na zo wucewa. Karatu suke yi shi da ɗalibansa. Ina wucewa ne amma har ina jiyo tambayar da ɓarawon kajin unguwarmu ya jefa masa na cewar, "Ala gafarta malam, meye laifin 'yan matan da suka zaɓi lalacewa akan aure? Za ka gansu kullum cikin shigar kayan banza da siffa mara kyau." Ɗagowa sauran suka yi suna kallona, abin da ya tabbatar min kenan da ni suke. Shi kuwa Imam Usman har zuciyarsa ɗaya ya fara cewa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, akwai wasu mata amma 'yan wuta ne, za su saka kaya amma zai bayyanar da surar jikinsu, idan ba su tuba ba, to wuta ya tabbata a gare su, Allah ya kiyaye mu. Sannan iyayensu suna da laifi su ma, kamata yayi su nemi mutumin kirki su ba da yaransu gudun kada su lallace. Bayani sosai ya yi musu wanda ban ƙarasa ji ba na wucewata don ba su gabana. Da sallama na shiga cikin gidanmu, da matar babana muka haɗu. Girgiza kai ta yi cike da baƙin ciki ta ce, "Naiha, Allah ya shirye ki shirin addinin Islama, kuma wallahi idan baki cire wannan kayan jikinki ba sai na ɓalla ki, shashasha kawai." Cikin ƙunƙuni na wuce tare da cewa ba zan ci. Haɗa ido muka yi da Yaya Ishaq, dodon gidanmu kenan. Sumsum na shige ɗakinmu na 'yan mata. Girgiza kai yayi cikin ɓacin rai ya fito gurin matar babanmu ya ce, "Innaji, daga yau Naiha ba za ta kuma zuwa gidan Anna ba, don duk wani shaiɗanci a can take ɗaukowa. Ɗabi'ar yaran gidan duk ta kwashe, dubi irin shigar da ke jikinta don Allah. Har kunya nake ji a ce ƙanwata ce ita, ko Ramla da Hajar da Zubaida ba su wannan haukar kamar ita, kuma ban ga laifinta ba, tunda Anna ke sayo mata kayan ba wata ba, zan yi maganin abun. Yarinya ce sosai, ai ko su Ramla da kake zancenka a kansu sun ɗan girme ta. Kaga kenan har yanzu hankali bai gama wadatar ta ba, Allah ya shirya mana ita," in ji Innaji. Ɗaga labulen ɗaki ya yi ya banko min harara kafin ya ce, "Uban me kike a ɗakin da ba za ki Islamiyya ba?" Miƙewa ne cikin taurin kai da rashin kunya irin na tashan balaga, domin jin kaina nake daidai da kowa. Kayan Islamiyya ta na saka sannan na fito ɗauke da jakata. Ina fitowa ban gan shi ba, sai jin saƙon shi ne a tsakiyar kaina. Ihu na saka ina yarfa hannuna, ya ce, "Wuce, saura na ganki a gurin su bebi kin tsaya." Ina zub da ƙwalla ina kuka riƙe da kaina har na kusa isowa majalisa. Suna nan tare da ɗaliban ba su tashi ba. Can gefen su kaɗan ɓarawon kajin na ji ya ce, "Allah ya shirye mu, a ce mutum ya zaɓi duniya fiye da lahira, makarantar ma sai an haɗa da duka kafin a je." Raina ne ya ƙara ɓaci, cikin hasala na ce, "Ɗan kut abu kaza kaza, ba zan je ba, in kai ne kake da wuta da aljanna kar ka bani, jaki ɓarawon kaji kawai, yaushe har ka san Allah da za ka yi min wa'azi na ɗauka, wawa." "Ya isa haka, Allah ya shirye ki, shiryar addinin Musulunci, wuce ki bar nan." Juyawa ne a hasale na ga waye ya yi min katsalandan a cikin magana ta da ɓarawon kaji. Ina juyawa na ga Imam Usman, cike da tsiwa na ce, "To ka ja masa kunne, kar ya sake shiga shirgina don zan ci uban shi." Girgiza kai yayi cike da al'ajabin yadda nake kallon ƙwayar idanuwan shi nake mishi rashin mutunci. Gyaɗa kai yayi cikin sanyin murya ya ce, "Shikenan, ba zai sake ba, balle ki samu damar zagin shi.
Amma ki daina zagi, babu kyau, yana zub da mutunci. Tafiya na yi tare da ɗaga kafaɗata, raka ni yayi da idanuwan shi, sannan ya maida kansa gurin Nura. Komawa yayi gurin zaman shi ya zauna sannan ya ce, "Nura, babu ruwanka da yarinyar can, don na lura ba ta shiga shirgin kowa, to don Allah ko don ka tsira da mutuncinka, ai sai ka daina tanka mata. Tunda ka ga yanzu tana matakin jin ita wata ce, to kar ka sake." Gyaɗa kan shi yayi, nan suka ci gaba da karatunsu. Ni kuwa da na isa makaranta, na makara, ina shiga, Amir ɗin makarantarmu shi ke taron latti. Kallon su na yi na ajiye su gefe, sannan na sa kaina zan wuce. Finciko hijabi na yayi don dole na dawo, cike da ɓacin rai ya ce min, "Miƙo hannunki malama." Murmushi na yi sannan na miƙa masa. Sai da ya gama tsula min bulala biyar, ko ɗigon hawaye babu a cikin idanuna. Har zan wuce malamin siran ajinmu ya ce min, "Dawo nan ki cire wannan farcen arnan da kika saka, ƙaramin mara kunya." Ko ɗar ban ji ba na juya na kalle shi sannan na ce, "Malam Yahaya, ba zan cire ba, sai dai na daina zuwa makarantar." Cike da mamaki Malam Yahaya ya kalle ni, dama duk cikin malamai ya fi zafi. To ido da ido na ce ba zan cire ba. Karɓar bulalan hannun Amir ya yi, ya zo har gabana ya ce, "Kika ce ba za ki cire ba ko?" Sam babu tsoro a tare da ni na gyaɗa masa kai. Zuga min bulalar yayi, sai da na botsare, cike da rashin kunya na ce, "Allah zai saka min." Bai fasa ba, sai da ya yi min mugun duka, da ƙyar malamai suka ƙwace ni. Ina miƙewa na ce, "Wallahi za ka biya abin da ka yi, za ka san ka taɓa ni, sai na nuna maka iyakata, ƙazami kawai." Ina gama faɗar haka na juya na bar makarantar, ban tsaya ko ina ba sai gidan kakannina. Tun daga bakin gate nake faman ihu, hannuwana a kaina, ina cewa, "Wayyo Allah, za su kashe ni." Kakata Anna tare da Alhaji Ubale, yayan mamana, suka fito suna tambaya ta dalilin da nake kuka. Nan na faɗa musu abin da ya faru da ni. Ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji Ubale ya sa ni a mota sai makaranta. Yana isa ya shiga har ofis ɗin shugaban makarantarmu. Nan ya samu ana yi wa Malam Yahaya faɗa akan dukan da yake wa ɗalibai. Shugaban makarantar na gamawa, kawuna shi ma ya ɗora nashi, inda ya yi masa barazanar matuƙar bai fita harkana ba, zai sa a ɗaure shi. Haƙuri suka yi ta badawa har muka bar ofis ɗin. Kilas ɗinmu ya kai ni, nan ya yi ta bani haƙuri sannan ya koma gida. Zama na yi cikin gadara, ƙafata ɗaya kan ɗaya, ina kallon kowa cikin isa da jin kai. Har aka tashi babu wanda ya shiga harkata. Ramla da Zubaida kuwa ranƙwashina suka yi, ransu a ɓace da abin da na aikata wanda nake ji a raina ko kaɗan ban yi kuskure ba. Ko da muka isa gida, ɗakinmu muka wuce, inda na cire kayana, na faɗa ban ɗaki na yi wanka, sannan na fito. Za ku sha mamaki idan kuka ga irin wankan da na yi, na ci uban ado kamar mai zuwa gasar kyau. Ba don kowa na yi wannan wankan ba, sai don zuwa gurin saurayina, wanda muke haɗuwa da shi a bayan gidan Imam Usman. Nan nake zuwa mu sha hiranmu. Ina gamawa na jera filo kamar kullum, na fita daga gidan duk da an shiga sallar magariba. Nan na bi bayan gidanmu na isa gurin bai zo ba. Gidan su Baby na shiga, ina gidan har aka yi sallar isha, sai ga wani yaro ya shigo, wai ana kiran Baby. Ina jin haka na yi waje, shi ne, da ke ta gurin babu mutane, ina ganin shi na falla da gudu, buɗe hannuwan shi ya yi, na shiga ciki, shi kuma ya rungume ni tsam a jikin shi. Sunkuyo da fuskarsa ya yi saitin kunne na ya ce, "Baby love, mu je masauki na mana." A tsorace na ɗago kaina na ce masa, "Ka yi haƙuri, idan aka ga bana nan kusan kashe ni za a yi." Jan hannuna ya yi muka ƙarasa bayan gidan Imam Usman. Nan ya zauna a kan wani dutse, ni kuwa na zauna a kan cinyar shi, muka ci gaba da hira. Can hirarmu da muke wanda kusan Esho ya fi ni zaƙalƙalewa gurin faɗan manyan magana. Ashe a daidai windon Imam muka yi wannan maganar, don har wani magana na yi don nuna wa Esho ni ma 'yar gari ce. Ai kuwa jin abin da na faɗa, Esho ya shiga kissing ɗina ta ko'ina. Shi kuma Imam jin abin da muke yasa ya fito daga gidan ya zo koranmu da wani ƙaton torchlight ɗinsa yana haska mu kuwa sai akan fuska na. Mamaki da al'ajabina ya kusan kada shi ƙasa. Sauka na yi a kan cinyar Esho don wani irin kunyar Imam Usman ne ya rufe ni. Daga can ya ce min, "Zo ki wuce gida." Duk da muryar shi a sanyaye yake, Bai hana ni fahimtar ɓacin ransa ba. Jikina ba ƙwari na wuce. Komawa ya yi gurin Esho ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Kamar yadda ka lalata 'yar wani, uwar wani, ƙanwar wani, matar wani, haka Allah zai turo wanda zai lalata naka. Sai ka yi da na sanin abin da ka aikata wa yaran mutane, don na san ba ita kaɗai ka lalata ba, kuma kar na kuma ganin ka a area ɗin nan, idan ba haka ba zan sa a maka dukan kawo wuƙa." Cikin sauri na iso gida, inda na shiga ta bayan ɗakinmu, har lokacin su anti ba su shigo ɗakinmu ba. Cire kayana na yi, inda na raba gashina biyu na kwanta. Ina tuna irin abin da Esho ya yi min. Tabbas na ji daɗin haka. Ji nake kamar na fi kowa sa'a a cikin gidanmu. Naiha Ibrahim Daura shine cikakken sunana. Mahaifina ɗan Katsina ne, amma haifaffen Daura. Mahaifiyata ce ba 'yar ƙasar nan ba, ita 'yar Nijar ce. Ina da yayu huɗu. Yaya Ishaq shine babba, yanzu yake sabis ɗin shi a Zamfara. Sai Anti Zubaida tana karatunta a Kasu, Anti Hajar tana karatunta a Foli, Ramla kuma tana SS3, makarantar mu ɗaya, ni kuma ina SS1. Duk huɗun yaran Inna Ji ne, ni kaɗai mahaifiyata ta haifa sannan ta rasu. Kasancewa iyayen mamata suna nan Katsina suka karɓe ni har zuwa yanzu da na girma, sai na koma gidanmu. Kakata Anna tana masifar sona, haka yayar mamana, duk suna sona, kuma ba su ganin laifina, duk abin da na yi daidai ne. Duk yayuna mata suna da mutunci da nutsuwa, uwa uba kamun kai. Sanin ya kamata, idan ka cire ni kuwa na ciri tuta a kafta rashin mutunci, shigar banza kuwa ai ba sauƙi, ga taurin kai, ga rashin kunya. A gidanmu Yaya Ishaq kaɗai nake shakka, don kuwa yayuna mata ba tsoronsu nake ji ba, zabga musu rashin mutunci nake. Esho shine saurayina da nake ji da shi, kuma shi ma yake ji da ni. Mun haɗu ne a birthday ɗin ƙawata. Tun daga ranar da ya sa idon shi a kaina, magana ta ƙare. Kusan haɗuwata da shi idanuna suka buɗe. Da farko baya taɓa ni, amma daga baya ya fara taɓa ni. Tun ina ƙin ya taɓa ni har na fara jin daɗin abin da yake min, duk da na san babu kyau, to ya na iya. Kar ku yi mamakin dan shekara ta 16, amma idan ka gani za ka ɗauka na kai shekara 20 sabida girman jikina. Kuma ba wani abu ba ne ba, kawai saboda ƙirar da Allah ya yi min. Lumshe idona na yi cike da jin daɗin abin da ya faru. Da na tuna da wancan mai tsukakken wando ya hana mu ci gaba da bidirinmu, sai raina ya ɓaci. Ko da ya kori Esho, gida ya koma, daman abinci yake ci, ya miƙe ya fito gurinmu. Kallon uwar gidan shi yayi cikin nutsuwa ya ce, "Ina Jamisha take?" Ya jefa mata tambayar cikin sanyin murya. "Tana ɗakinta," ta ba shi amsa. "Kira min ita," ya ce, hankalin shi na kan abincin da ya sa a gaba, wanda tun da ya kai loma ɗaya ya ajiye cokalin, bai sake bi ta kan abincin ba. Ko da ta isa ƙofar ƙwanƙwasawa ta yi, buɗe ƙofar ta yi cikin isa da gadara ta ce, "Lafiya kike min knock?" Ƙaramin murmushi Zahira ta yi sannan ta ce, "Zauji yake kiran ki ba ni ba." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar gurin. Sai da Jamisha ta ɓata lokaci sannan ta fito cikin yauƙi da yanga ta isa falo. Zama ta yi tare da cewa, "Gani nan yaya." Tun shigowarta ya kalle ta, bai sake kallon ta ba har ta ce, "Gani nan yaya." Bai ɗago ba, sai ma watsa mata tambaya da yayi cikin sanyin murya ya ce, "Me kike nufi da taliyar da kika dafa? Da rana makaroni, yanzu kuma taliya. Da ke da Zahira ba ku da wani baiwar sarrafa abinci ne sai taliyan nan? Idan kuka yi wa mutum tuwo sai ya gwammace ya kwana da yunwa da ya ci abincinku. Har sai yaushe za ku iya sarrafa abinci?" Tun da suke da shi bai taɓa musu magana akan abinci ba sai yau. Dole su gyara kafin damar su ta ƙwace musu. Gyara murya Zahira ta yi sannan ta ce, "Yaya ka yi haƙuri, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gyara kuskurenmu. And idan baka damu ba, dama za mu shiga makarantar koyon girki." "Tab! Wallahi ba zan shiga ko ina ba, gwara ma ki daina neman suna, babu inda zan shiga." Haka ta gama fitsararta sannan ta fita. Dafe goshinsa ya yi cikin ɓacin rai. Zahira ma ganin halin da yake ciki ta fita ta bar falon tunda ba ita ce da girki ba. Duk sai ya koma kalan maraya. Washe gari da safe cikin sauri na gama karyawa sannan na fito sanye da kayan makaranta, yayin da Ramla ta saka riga da wando, ni kuwa riga da skirt na saka. Kafin shi wani baƙin skin tight ne a jikina baƙi, Sannan na ɗaura baƙin siket ɗina a kai. Bayan na saka riga mai dogon hannu, na saka button ɗin riga, sannan na ɗauko hulata baƙi na saka. Tufke gashina na yi cikin nutsuwa na fito, da abbanmu muka haɗu. Har ƙasa na gaishe shi, shafa kaina ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Uwata, kin tashi lafiya? Allah ya miki albarka. Ga kuɗin break nan, banda wasa." Kaɗa kaina na yi cikin jin daɗi, na ɗauki school bag ɗina na rataya, ita ma Ramla haka. Muka fito daga gidan muna tafiya cikin sauri, duk inda muka wuce sai an bi ni da kallo, haka ba sabon abu ba ne ba. Muna isowa majalisar Imam Usman, jikina ya yi sanyi sakamakon abin da ya faru ya dawo min. Wani shashi na zuciyata ta ce, "Akan me kike damuwa? Manta da shi, kar ki ɗora wa kanki abin da zai dame ki." Take duk wani tsoro ya kau daga zuciyata, sai ma ɗauke kaina na ina hura hancina. Ƙamshin turare na ne ya sanar musu na gifta. Ɗago kanshi ya yi, ya ga yadda nake taku cikin isa da yadda nake shaking jikina, ya sa ya sunkuyar da kanshi cikin mamakin yadda na iya sarrafa jikina. Cikin sanyin murya ya kalli ɗaliban shi ya ce, "Ina son sanin waccan yarinyar daga wane gida take ne?" Ai kuwa Nura ya yi tsagal ya ce, "Ai 'yar gidan Alhaji Ibrahim mai katako ce, ita ce ƙaramarsu kuma ita ce shaiɗaniyarsu." Gyaɗa kanshi ya yi cikin gamsuwa ya ce, "Shekarunta nawa?" Wani magidanci wanda yana cikin ɗaliban Imam ya ce, "Akramakallah, ai yarinya ce ƙarama sosai, don 16 take, sa'ar 'yar wajena ce. Da suna tare, amma daga baya na raba su, saboda ita wannan idanuwanta a buɗe yake. Sha'anin yau kar ta lalata min yarinya, ya sa na yi mata kashedi da barazana. Tun daga lokacin ko a hanya suka haɗu ba sa ga maciji."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.